Sarkin da shi yayi raina, sai salatu kan ma'aikina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأخيار وأصحابه المنتجبين. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan tasha ta Alwahada African TV mai albarka, tasha da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da addu'o'i jarababbu. A yau da idan Allah, yan uwa masu daraja, za mu kawo muku wata sirri ne wanda aka jarabta yankan wuƙa. Da izinin Allah, duk wanda ya amfani da wannan sirri, muna fata insha Allah azim za a dace. Wace sirri ce? A wannan fa'ida ce na samun shiga ko kuma mu ce gurin zama ko gindin zama a wajen sarakuna da malamai da manya-manyan masu mulki. Akwai waɗanda za ga suna son su samu shiga wajen malamai, ko kuma a'a suna son su samu shiga wajen sarakuna, ko a'a wajen masu kuɗi, suna son su samu matsayi, su samu gurbi a wurinsu. To amma ba su san yadda za su yi ba. Wasu kila sai sun bi ta wasu hanyoyi na tsafe-tsafe ko kuma abubuwan da bai dace ba. To a yau za mu gaya ma a addu'a ingantacce jarababbe za ka iya samun wannan matsayin, kuma ba tare da sai ka yi sabon Allah ba. Kawai abin da muke roƙon arzikinku kafin mu ci gaba mu kawo muku wannan fa'ida, muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana wannan alaman subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Ku yi sharing wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Kamar yadda na sha faɗa kuma nake nanatawa, komai muna da mafita, komai za mu iya samun shi a ɓangaren addu'a, za mu iya cimma gurace-guracen mu ta hanyar addu'o'i. Saboda haka komai za mu samu shi a cikin addu'o'i. To ba tare da na cika mu da dogon bayani ba, ita wannan fa'ida da za mu faɗa a yanzu fa'ida ce na samun shiga. Kila kana da ubangida ko kana da ubangijiya, wato shugaba ita ce kake ma aiki a gida, ko a mai kuɗi ne kana ƙarƙashin shi ne, kana son ka samu abin nan, ba ka cuce shi ba. Musulunci ya haramta cutarwa. Haka ko sarki, kana son ka samu gindin zama a wajen sarki, kana son ka samu matsayi ka kusance shi, to ka jarabta wannan addu'a da za mu kawo yanzu. Ya ake yi? A da farko dai ana son mutum ya kasance ya sanya tufa mai tsarki, wato ya sanya kaya masu tsarki, ya ci ado. Bayan ya ci ado sai ya alwala ya fuskanci alƙibla. Ya yi alwala ya fuskanci alƙibla. Ana son ka kasance cikin ado domin me za ka gana ne da Allah subhanahu wa ta'ala, ka gaya masa buƙata. Ƙila ka sa kayanka, ka ƙura akwati, ka ƙura adonka, sai ka yi alwala, sai ka fuskanci alƙibla. Ɗakin da za ka yi, ka sa abubuwa na ƙanshi da sauransu, ko in masallaci ne ya zama dai akwai ƙanshi da sauransu. To sai ka karanta wannan ibaran, wannan sunan Allah kuma ayan Alkur'ani ne, sai ka karanta 1080. Wace aya ce? Ita ce ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wannan aya zan rubuta muku ita, ita za a karanta 1080. To insha Allah za ka samu shiga a cikin wajen sarakuna ko malamai ko iyayen gida wanda kake son ka samu shiga wurinsa. Wace aya na ce? Bari maimaita. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Ana son idan za a karanta ta a riƙa karantawa da ƙanƙantar da kai da khushu'i, wato tsoron Allah. An fahimta ko?
Da niyyar neman samun kusanci ga wanda kake so ka samu kusanci a wurinsa. Ana son a yi wannan addu'a in son samu ne, in kana son ka ga biyan bukatan da gaggawa, to ka yi wata ɗaya a jere kana yi. Allah ya samu dace. Na san za ku ji daɗin wannan bidiyo, amma muna roƙon arzikin ku kar ku manta da ku danna mana subscribe, ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu, ku share wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Mun gode, Allah ya saka da.